Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ƙasar Amurka ta ce jirgin da Qatar ta bawa shugaban ƙasa Donald Trump sai ta yi masa girka ta hanyar sanya masa layu da baduhu da kuma kaudabara kafin shugaban ƙasar ya yi amfani da shi taɓijan. Satar ragon layya ta janyo wani matashi hukuncin bulala 60 a matsayin ladan gaban saruƙul kurufi. Ita kuwa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta sanya sinadarin a kurkura cikin jerin kayan maye da ke sanya mutane hauka, inda ta ce duk wanda ta kama yana hauka sakamakon a kurkura to zai ga hauka. Hausa kan ce fama da arziki ya fi fama da tsiya. Matashiyar nan da ta samu kyakkyawan sakamako a jami'ar Northwest da ke nan Kano, ta kuma kaucewa neman aiki ta rungumi sana'ar soya awara da wainar fulawa, ta samu gira daga wajen mai girma gwamna. A yanzu haka dai tana can baki har kunne, kwaji dalilin kiran. Yau take Laraba da Bahaushe kan walakabi da ta bawa ranar samu, don haka muke fatan karkare shirin Inda Ranka da wasiƙar mu takaico. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama. Tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai za mu faro shirin ne da wani gargaɗi da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi, inda ta ce sinadarin nan na kurkura da matasa da dattijai har ma wasu lokacin da mata ke kurkurawa su haukace, ta sanya shi cikin jerin kayan maye, wanda ta ce duk inda ta ga ana amfani da shi to za ta ɗauki matakin ƙarfin tuwo wajen kama masu amfani da shi da ma masu yin kasuwancinsa. Sanin kowa ne dai shu'umin sinadarin a kurkura ya jefa matasa da dama cikin halin hauka. Yanzu haka dai tuni wasu sun daɗe a can asibitin kula da masu taɓin hankali na Dawanau sakamakon amfani da akurkura. Wasu kuma suna gidan magani ana ci gaba da kula da su. Wasu kuma an bar su suna can suna ci gaba da kurkurawa. Alal misali, an ga yadda tarin mutane da ake sanya su a shafukan sada zumunta waɗanda idan suka kurkura suke zama cikin wani yanayi. Hatta mata akan sanya bidiyon su, su ma sun kurkura suna ta sumbatu da su barara har ma da saran bahana. Wakilinmu Nafi'u Salisu Gurka ya yi nazari kan wannan shi'umin sinadari na akurkura, ga kuma ƙunshin rahotonsa.
A cikin 'yan shekarun nan an lura da akwai zargin karuwar amfani da sinadarin a kurkura tsakanin matasa, musamman a jihar Kano. Wani matashi da Freedom Radio ta ci karo da shi na kurkura irin wannan sinadari. Ya shaida mana da farko an yaudare shi ne da cewa yin amfani da akurkura na maganin cutar amosani, kafin daga bisani ya zame masa jiki.
Dan sanadiyar abin da ya sa na fara shanta, haƙori na ne kito aka ce nemo in zuba. Da na nemo na zuba, shikenan kuma sai wani lokaci ya zo kama ni kamar sigari. Sai da in ya kama kama za ka ji sai ka nemo shi duk inda yake.
Kowace illa yin amfani da sinadarin a kurkura ke yi ga lafiyar masu amfani da shi? Dr. Jamilu Sha'ibu Mariri likita ne a asibitin Ɗan Maliki da ke nan Kano, cewa ya yi.
Yana da matuƙar hatsarin gaske, tunda za a ga cewa wani na saka shi a bakinsa yana wannan sai ya suma ko ya fita daga cikin hayyacinsa. In ta kai ta kawo ma za a iya shiga wani yanayi da sai an kai mutum asibiti. Kuma a hukumance wannan magani har yanzu ba wani abu da ya tabbatar da cewa yau ga maganin abin da yake yi. Mutane su daina kawai daga an ce musu abu yana maganin kaza ba tare da sun je sun ga likita ba kawai su yi amfani da shi kai tsaye. Yin haka yana da matuƙar illa.
Ganin yadda wannan matsala ke ci gaba da ɗaukar hankalin iyaye, malamai da hukumomi da ma al'umma baki ɗaya, ya sanya muka tuntuɓi hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano NDLEA kan matakin da suke ɗauka kan masu ta'ammali da akurkura. Sadiq Muhammad Mai Gatari shine mai magana da yawun hukumar a nan Kano.
Bayan an kama akuskura akan yi gwaji. To idan ya kasance wannan akuskura ɗin wanda mafi yawancinsa yana kunshe da wannan sinadarin irin wanda yake cikin tabar wiwi, wato tetrahydrocannabinol, to babu shakka shi ma akan tattara jawabai a gurfanar da wanda yake siyarwa da wannan akurkura a gaban kotu don yi masa hukunci daidai da laifin da ya aikata.
Ko menene mahangar addinin Musulunci kan wannan sinadari?
Sheikh Imam Ahmad Muhammad malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ga abin da yake cewa.
Haramun ne a musulunci saboda yana bugarwa, kuma duk wanda bai taba kurkurawa ba in ya kurkure bakinsa wani ma suma yake, wani ya yi amai, wani kuma da kyarma. To don haka musulunci addini ne wayayyen addini, addini ne wanda yake ya tattaro komai da komai, duk abin da yake sa maye haramun ne.
Masana a fannin lafiya ne sun haƙiƙance cewa amfani da wannan sinadari na akurkura na iya lalata lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa. Sannan sinadarin ka iya haddasa taɓin hankali tare da haifar da cututtuka masu tsanani.
To an gaida gurka, Allah kiyaye mu da akurkura. Satar ragon layya ya haifarwa da wani matashi fuskantar fushin kuliya, domin kuwa alkali ya ce a masa bulala 60. Wakiliyarmu Hawwa Abdulhamid Musa na da ci gaban labari.
Kotun Shari'ar Musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a unguwar Fagge 'Yan Alluna ta jihar Kano ta ba da umarnin a yi wa wani matashi bulala 60 saboda samunsa da laifin satar ragon layya. Lamarin ya faru ne a unguwar Daɓai ta ƙaramar hukumar Gwale, inda aka zargi matashin Ahmad Sa'id Ɗandishi da sace ragon wata mata mai suna Maryam Hamza, mazauniyar unguwar Daɓai. Bayan mai gabatar da ƙara kuma lauyan gwamnati, Barista Zaharaddin Mustapha, ya karanta masa ƙunshin tuhumar ta shiga aikin laifi da kuma zargin sata wanda ya saɓa da kundin dokokin shari'ar Musulunci na jihar Kano. Nan take ya amsa. Hakan ce ta sanya alƙalin kotun Ustaz Umar Lawan Abubakar ya yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 ko tarar 15,000 da kuma bulala 60 a laifin shiga gida. Sai kuma laifin sata, shi ma ɗaurin wata 6 ko tarar 15,000 da bulala 60. A ƙarshe ya ce wannan ya zamar masa izina a rayuwarsa, har ma ya shawarci matasa da su dinga sanin irin abubuwan da za su dinga sanya kansu a ciki.
To an gaida Hauwa kullum majadan. Yanzu kuma shirin zai wani ratse ya kuma garzaya zuwa can garin Madinatul Munawwara, domin ku a daidai lokacin da alhazan jihar Kano suka fara keta hazo suka kuma sauka a can birnin Madinatul Munawwara, sai kuma gashi wani labari na daban ya taso, domin kuwa an gano yadda ake zambata tare da hilata da damfara alhazai, musamman ma waɗanda aka fuskanci ba su da wayewa sosai, musamman ma kai su wajen sanya haƙori da ma matsalar canjin kuɗi. Wakiliyarmu Umma Suleiman Sagagi ta yi nazari kan wannan batu, ga kuma ƙunshin rahotonta.
Wannan al'amari dai na damfarar maniyyata a birnin Madina na ci gaba da cin kasuwarsa a tsakanin maniyyatan Najeriya, inda wani maniyyaci daga jihar Bauchi aka damfare shi.
To ni dai na ɗan yi ɓatan kai ne haka ina tsaye, sai wani ya zo ya ce mun, "Malam, ya haka, ina za ka je?" Na ce, "I, na ɗan yi ɓatan kai ne, amma kuma ina neman jama'a." Da ya ce ai tare da shi suka shigo, su suka sako ni a cikin jirgi. Ya ce, "Kawo wannan farar takarda." Sai na ce ni ba wata farar takarda a gurina. Daga nan ma ni sai baki na rufe. Ban san na ɗauko na miƙa musu ba.
Aisha Aliyu Rijiyar Zaki ita ma maniyyaciya ce da yanzu haka take a Madina, ta yi ƙarin bayani akan yadda ake damfarar alhazai a Madina.
Sai muka ga wasu mata suna zaune suna kuka. Na tambaye su me ya faru, sai suka nuna min dalolinsu dala ɗaya guda biyar. Suka ce ai wasu ne suka ce suna yin canji su ba su. Sai na ce to ai wannan dala ɗaya ne. Sai ɗaya ta ga wata mata ta ce kamar wannan ne, sai muka kira ta irin takarun nan ne. Mahajjatanmu da basu zo ba, mutanenmu na karkara a ja musu kunne. Duk wanda ya zo ya ce zai kai ku a sa muku haƙori, kar ku yadda.
To an gaida 'yar mutan Sagagi, da fatan alhazan da ke jiran keta hazo za su kula su kiyaye, don gudun kada a abin nan da Bahaushe kan ce nama ya da huromo ɗanye. Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Hausa kan ce fama da arziki fa ya fi fama da tsiya. Matashiyar nan mai suna Habiba Usman Garkuwa, wacce ta kammala jami'ar Northwest da ke nan Kano da sakamako mafi kyau, ta kuma karkaɗe kwalin ta ajiye ta rungumi sana'ar sayar da wainar fulawa da awara. Ƙarshe dai ta sami kira daga gwamnan Kano tare da yi mata tayin aiki mai tsoka. Wakilinmu Muhammadu Sabiu Gumawa shine ya zanta da wannan matashiya, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Na kammala BSc Education Biology a jami'ar Northwest University. Yanzu ina kasuwanci a nan Yaya Gusau, inda muke sayar da kayan ƙwalam da maƙulashe na gargajiya. Sakamakon yaɗuwa da abin da ya yi, cikin ikon Allah har ta kai ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ga wannan har ya buƙaci cewa na kawo takarduna. Cikin ikon Allah Mai special advisor on information ya neme ni, sannan kuma na miƙa takarduna, muka yi magana, ya yi min fatan alkhairi. To zuwa yanzu dai muna jiran sakamako ne abin da mai girma gwamna zai yi. Insha Allah wanda muke sa ran sakamako ne wanda kowa zai yi farin ciki da shi, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa gwiwar matasa kamar ni.
To yanzu haka dai wannan matashiya na can baki har kunne sakamakon wannan tayi da aka yi mata. To ai dama 'yan magana kan ce mai wayo shine wanda yake ɗaukar duniya a sannu. Yanzu kuma za mu sake komawa kotun a karo na biyu, inda kotun shari'ar musulunci ta aike da wasu matasa zuwa gidan gyaran hali sakamakon samun su da laifin addabar al'ummar unguwar Ja'in. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin da ma wani.
Bayan kammala binciken 'yan sanda, aka gurfanar da Usman Rabi Usman da kuma Aliyu Rabi Usman, dukkanin su mazauna unguwar Ja'en, a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi unguwar Gini, bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da kuma razanarwa. Mai gabatar da ƙara barista Aliya Aminu Yargaya ta karanto musu, amma sun musanta. Hakan ya sa ta buƙaci a ba su wata rana domin su kawo shaidunsu. Nan take lauyansu barista Jamil Ja'afar Wanzamai ko ya roƙi kotu ta ba da belinsu. Kotu kuma ta sanya ranar 22 ga watan 5 na wannan shekarar domin yin nazarin yiwuwar ba da beli ko akasin haka. Ana da zargin su da addabar al'ummar Dango da ke Ja'en, bayan da ake zargin su da tara mutane suna raba dare, kuma na zargin sun lakaɗa wani mutum duka da ya zo zance wajen wata bazawara. Kuma ana zargin sun yi wa 'yan bijilante ɗin yankin jan kunne, sun ce za su yi maganin su. Har ma ana zargin sun saka wa mutanen yankin dokar ta ɓaci na hana su fitowa. Da ƙarshe dai kotun ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 22 ga wannan watan domin sake gabatar da su. A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke Rijiyar Lemo, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aliyu Jibrin Ɗanzaki, a gurfanar da Yakubu Muhammad da kuma Muhammad Ibrahim bisa kotun tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da kuma sata. Jami'in kotu Usman Shu'aibu Idris Dala shine fassara musu, amma sun musanta. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 20 ga watan 5 na wannan shekarar domin kawo shaidu. Ana zargin su da yaudarar wani ɗan adaidaita, wato Abubakar Idris, yayin da yake loda kaya a babur ɗinsa, suka kuma sace masa wayarsa a cikin babur ɗin.
To an gaida Baka Noma. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaito, a yau ne dai ƙasar Qatar ta mallaka wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wani ma keken shimfiɗe ɗan jirgin sama. Wannan fashi ake kira aiki sai da kayan aiki. Wannan dai babban abun bajinta ne wanda ya janyo kace na ci. Sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin kwantar da tarzoma da rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaban ƙasa Donald Trump dai ya fara ziyararsa ne ta farko a yankin tun bayan dawowarsa karagar mulki a karo na biyu. Ya kuma fara da Saudiya a jiya. Tsaro da kasuwancin kusan dala biliyan 40 su ne jigon ganawar Donald Trump da Yarima bin Salman na ƙasar Saudi Arabia. To amma dai wani lamari mai kama da zakara mai neman suna ba da ƙwaya ka ci tsakuwa shine ta yin da Doha ta yi wa Donald Trump na kyautar jirgin sama wanda darajarsa ta kai dala miliyan 400 ya haifar da zazzafar muhawara a Washington DC. To amma dai a martanin da shi shugaban ƙasa Donald Trump ya yi, ya ce muna ba da kyauta ana karɓa, don haka menene abin aibu don an ba mu mun karɓa? Duk da cewa jirgin dakatar ɗin ta ƙudiri aniyar miƙa wa Donald Trump isasshen jirgi ne ƙayatacce na alfarma. Amma fa a cewar Amurka sai an yi masa tiri da girka na tsawon shekaru 2, ta hanyar dasa masa sabbin kyamarori na tsaro da na sadarwa da kariya da kuma silke da malayoyin kaudaba duhu da kaudabara domin dai dacewa da ɗaukar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. To kaga masu abu da abin su kenan, wai kura da kallabin kitse. To wannan kenan. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, filin Inda Ranka ya karɓi takardar marasa lafiya. Farawa da takardar Adam Abubakar, wani mai fama da lalurar kansa ƙwaƙwalwa, kuma mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka ce sai an kashe kuɗi har naira 860,000 domin dai yi masa allura da kuma magunguna. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda Zainab Sani Hassan, ita ma dai daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ita ma dai Zainab Sani Hassan tana fama da lalura. Mahukuntan asibitin kuma suka nemi 530,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarta. Da fatan bayan Allah za a tara a agaza baki ɗaya. Yanzu kam lokaci yayi da za mu gayyato Zindira Garba Babban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu takaico.
Wata rana na hau baburin adaidaita sahu ba mu yi ciniki ba. Muka zo inda zan sauka, na ɗauki ₦500 na bashi da nufin ya ban canji, amma ya ce ba ni da canji, na biya kuɗina. Nan fa muka fara sa'insa da shi, na ce wallahi sai ya bani canji na.
Rigima dai har ta kai mu da kokawa, har ta kai na masa dukan da ya fita daga hayyacinsa. Nan ba mutane suka fara taruwa, wasu har sun fara duka na, kafin daga bisani a nemo jami'an tsaro suka zo suka tafi da mu. Kuma ana cikin wannan hayaniyar ne aka nemi baburin a daidaita sahun aka rasa. Ma'ana dai wani ya sace shi. Ba zan iya misalta muku tashin hankali da nadamar da na tsinci kaina a ciki ba. Ni na ɗauki ɗawainiyar asibitinsa, kuma sai da na zaman gidan yari na wata 3, kuma na biya rabin kuɗin baburin a daidaita sahun. Ina ji ina gani ƙilu ta ja min bau. Da fatan wannan zai zama darasi musamman ga 'yan uwana masu fushi da saurin hannu irina.
To an gaida Zinira da kuma fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai diga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da Zainab Aminu Bakori. Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.